Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 20, wanda marubuciya Miss Onti Globanti ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku. Ko da ta kawo soɓon suna sha, inna sai hira suke da Yazid, da alama sun shaƙu. Minal kam abubuwan da suka faru da ita a yau na da wuyar shanyewa lokaci guda. Miƙewa su Yazid suka yi suna cewa za su wuce, lokaci na ƙurewa. Minal ɗin kuma sai su tafi gidan biki tare da inna, tunda ita ma innar za ta kamar yadda ta ce. Wajen suka fita, inna ta ce, "Ba za ki raka mijin naki ba ne?" Tashi ta yi a kunyace ta bi bayan su. Ko da Lukman ya ga ta fito, mota ya shiga yana cewa, "Bari in ba da wuri kar a ɗaga mana hankali da rana tsaka." Yazid ne kalle ta yana mai ɗaga gira alamun ya dai. Ta ce, "Dama so nake na ce na gode." Yazid ya datse ta da ta hanyar cewa, "In godiya za ki min ki bar shi, don ba irin ta nake so ba." Ta ce, "To irin wanne kake so?" Ya ce, "Zan faɗa miki ba yanzu ba." Ɗan taɓa baki ta yi sannan ta ce, "To Allah ya kiyaye, sai kun dawo." Murmushin gefen baki ya yi sannan ya gyaɗa kai ya shigewarsa mota sannan suka wuce. Lukman na faɗin, "Wallahi soɓon nan yayi yana wallahi yana da kyau daɗi sosai." Yazid ya ce, "Dan ina jin haushinka ɗan wulaƙanci shine bayan ka shanye naka ka ɗauki nawa ko?" Lukman ya ce, "Afuwan mutumi na, santi ne yake ɗawainiya da ni." Tsaki Yazid ya ja yana mai kau da kanshi. A ɓangaren ango Suleiman kam sai murmushi yake har ya shiga ɗakin mahaifiyar shi cikin shirinsa na ɗaurin aure. Nasiha ta yi mishi sannan ta sa mishi albarka, domin kuwa ba ƙaramin so take yi wa ɗan nata ba cikin yara uku da Allah ya azurta ta da shi. Wato na farko Suleiman mai shekaru 29, sai Abdulsalam mai shekaru 25, sai kuma Fadila wacce take ‘yar auta mai shekaru 17 zuwa 18, kuma an fi saninta da Dila. Ta zana jarabawarta ta ƙarshe a sakandare wannan shekara. Fita ya nufi mota inda abokanansa ke jiran shi domin tafiya wajen ɗaurin aure. Suna cikin tafiya ne suka yi releasing, ai birki baya ci. Na hankali ya tashi, salati kuwa ya soma yi yayin da motar ke wujijjiga da su a kan titi kamin ta ƙarasa da su wani gini. Allah sarki, cikin su biyar da suka fito, biyu ne suka rayu, wato Muhammad da Ismail, wanda aka yi asibiti da su rai a hannun Allah, amma ango da mutane biyu take suka cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kan musulmi. A ɓangaren wajen ɗaurin aure kam su ango shiru har ƙarfe 2:15. Cikin gida kuwa mata sun cika shi dam kamar lokacin bikin Minal. Ana cikin shagali, amarya ta sha kyau sai murmushi take. Ga ta fatar ta baka ta yi kyau, aka ji mai shela ana maganar kamar haka. An yi sallama, an ɗaura auren Malama Zaliha Usman da Malam Lukman Shu'aibu akan sadaki ₦80,000 bisa Malam Yazid Abdulmajid Umar a matsayin waliyin ango, kuma Malam Abubakar Yusuf a matsayin waliyin amarya. Cak kowa ya tsaya gidan ya shiru, baka jin komai sai numfashi. Kamin kuma ya sake waje ya sake kacamewa da surutu, masu tambayar dama ba Suleiman za ta aura ba ne. Masu zagi da habaici na yi, kowa dai da abin da suke, masu al'ajabi ma na yi. Hadda ma mai suma a cikinsu, wato amarya. Nan 'yan ɗaurin aure suka watse aka yi gidansu Suleiman domin jana'iza. Abin da ya faru kuwa shine ana cikin jiran ango. Ana cikin jiran ango sai hayaniya ake, ana gaggaisawa da 'yan uwa da abokan arziki.
Da kaga fuskokin jama'a kasancewa cikin farin ciki suke. Wani matashin saurayi ne ya kutsa ta mutane wajen ɗaurin auren, sannan ya iso daidai da'irar wakilai da manyan mutane. Salama ya musu aka amsa, sannan ya tsuguna ya sanar da su hatsarin da Suleiman ɗin ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka dinga maimaitawa. Yazid ne ya kalli Lukman idonsa ɗan zare, yayin da shi ma Lukman ɗin Yazid ɗin yake kalla. Lallai Suleiman ya kasance ɗan ajin su a secondary school. Wato su uku abokai ne, sai dai shi baya burin zama soja, saɓanin Lukman da Yazid. Idanunsu ne suka yi ja, musamman Yazid da ya tuno yadda Minal ɗin ke son aminiyarta Zaliha. Yaya za su yi in suka ji wannan labari? Matsala bibbiyu, ga mutuwar Suleiman, ga rashin ɗaurin auren. Ganin kamar wajen ya fara hautsinewa ya sa suka daina kallon kallon da suke. Baban Zaliha ne hawan jininsa ya tashi, domin ya san yadda ɗiyar tasa ke mutuwar son Suleiman ɗin. Tabbas ya san akwai ƙaddara kuma ya zama dole yin tawakkali, amma yaya ɗiyar tasa za ta ɗauki wannan lamari? Abu ɗaya ne mafita, shine in ta samu wanda zai kula da ita ya kwantar mata da hankali. To amma ta yaya hakan zai kasance? Da kamar wuya tunda ba wani dama za ta yi ba. Wannan tunani ya sa hawan jininsa tashi lokaci ɗaya, bakinsa na rawa ya ce, don Allah idan akwai wanda ya san in ya aure ta zai iya mantar da ita Suleiman ɗinta, duk da ko ba za ta manta shi ba, amma dai hankalinta zai kwanta, ya taimaka ya aure ta. Hawaye ne ya silalo wa idanuwan shi yayin da samari suka ɗaga shi suka saka shi a cikin mota aka yi asibiti da shi. Yazid ne ya kalli Lukman kallon aboki, ka taimaka ka aure ta. Girgiza kansa ya yi alamun ba zai iya ba. Sannan ya ce, Yazid, ka san cewa Ayush nake so, kuma ta yaya yarinyar za ta aminta da ni? Yazid ya ce, na sani Lukman, amma ka duba halin mahaifin yarinyar nan da ya shiga. Ina ganin ita yarinyar kuma fa. Shi kana ganin kaf na wajen akwai wanda ya cancanci ya aure ta? Kana ganin akwai wanda zai iya kwantar mata da hankali? Sannan ya ɗaga mata ƙafa ta dawo cikin nutsuwarta kamin ya buƙaci haƙƙinsa. Girgiza kai Lukman ɗin ya yi, ya buɗe baki zai yi magana. Yazid ya saurin cewa, idan Maryam ƙanwar Lukman ɗin ne a cikin wannan yanayin fa? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Yazid, ni yanzu idan ma na aure ta ina zan ajiye ta? Yazid ya ce, kar ka damu da wannan, ka amince kawai. Lukman ya ce, amma Yazid, kana ganin na yi wa Ayush adalci kuwa? Yazid ya ce, Indiya har tana son ka za ta fahimta in dai tana son ka, kuma ai ita ma ɗin za ka aure ta. Sannan idan ita ce a wannan yanayin ai ba za ta so a ƙi aurenta ba. Lukman ya ce amma. Yazid ya ce don Allah. Ajiyar zuciya Lukman ɗin ya kuma saukewa, sannan ya ce shi kenan, na yarda. Murmushi Yazid ɗin nasa ya yi, sannan ya dafa kafaɗar shi alamun ba da ƙwarin gwiwa ya ce. Tashi Lukman ya yi ya tsaya, sannan ya ce, ni zan aure ta. Kallonsa jama'a suka yi, babu lokaci aka aminta da shi, musamman da aka ga cewa shi ɗin abokin Yazid ne, kuma shi Yazid ya kasance siriki na gari, kuma ai masu iya magana na cewa in kana son ka san halin mutum to ka tambayi su waye abokanan shi. Hakan ya sa babu ɓata lokaci aka ɗaura aure, sannan aka yi sanarwar jana'izar Suleiman. Na hankalin 'yan cikin gida ya kuma tashi. Ai nan wasu suka sa kuka, yayin da wasu suka yi shewa suna faɗin, aye yau dama an gama hannu da shuni an liƙe mishi, ana so a shiga don a ci ɓagas. To dai ta Allah ba taku ba, Zaliha dai ta zama amaryar Lukman. Wata mata ta ce, yau dama mutane suna da mutunci, na ji an ce an haɗa sadaki ₦80 komi Kin san gidan ya kace me ban ji da kyau ba. Wata ta ce ₦80 ko sai da rake za a yi albarka. Haka shewa suka koma daidai lokacin waliyin Zaliha Malam Ado wanda aka yi wa 'yarsa fyaɗe a chapter na biyu a farkon labarin ya sallama. Iya da ke sharar ƙwalla ta ma kasa magana saboda halin da ɗiyarta ta shiga, domin tunda ta farfaɗo ta kafe waje ɗaya da ido ba ta yi wa kowa magana ba, sannan ba ta yi kuka ba, ta amsa sallamar sannan ta nufi hanyar ƙofa tana mai saka hijabinta. Gaisawa suka yi sannan ya mata ta'aziyya, addu'a suka yi ma Suleiman sannan ya miƙo mata 80,000 cas kamar yadda aka bashi, sannan ya samar mata yadda aka yi Lukman ya auri Zalihan ya sanar mata. Godiya ta yi masa sannan ta bashi 10,000, nan fa ya rufe ido ya ce sam ba zai karɓi kuɗin ba. Haka iya ta haƙura ta tafi tana ƙara mashi godiya. Ko da ta shigo ciki-ciki ta nufa ta ɓoye kuɗin tunda ƙannenta guda uku ne kawai a ɗakin, sai kuma innar Minal. Matsowa kusa da Zaliya da ta sandale da Minal da ke ta aikin kuka iyan ta yi. Sannan ta lallashi Minal, nan hankalin Minal ɗin ya kwanta tunda Lukman ɗin da aka aura Zaliya abokin Yazid ne ba wani ba, kuma yana da mutunci. Nan fa suka fara ƙoƙarin saka Zaliya ta yi shiru amma kuka take yi. Ina Minal ta matso kusa ta yi mata nasiha sannan ta ce ta riƙe mijinta da amana, ta danne zuciya tunda Suleiman ɗin ya tafi. A nan ta yi breaking ɗin hawaye suka fara zuba, ta hau shure-shure kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa. Ihu take tana cewa wallahi ba mutu ba, bai mutu ba, Suleiman ɗin ta ita bai mutu ba, na san ba zai bar ba ni, ku sake ni kawai. Ƙanwar iya mai suna Iya Murja ce ta fita sannan ta ce wa jama'a sun gode da halartar da suka yi. Wannan matar nan ta ce, yo ai ban san baban Zaliya munafiki ba ne mara mutunci ba ne sai yanzu. Ashe ba ta da hankali shine zai aura wa ɗan mutane. Wani mari ta ji an ɗauke ta da shi. A can kuwa gidan Suleiman ana sanar da su wannan labari. Mahaifiyarsu ta yanki jiki ta faɗi asibiti aka yi da ita. Ashe koma ta shiga lallai ƙanwar Suleiman. Laila ƙanwar Suleiman rasa inda za ta sa kanta ta yi. Ƙanin babansu Alhaji Ibrahim shi ya sanar da su wannan labari. Lallashin Laila da sauran family yake domin sun yi rashin da ba za su iya mantawa ba. Nan Goje ya shigo yana kallon kowa. Shoki ya kwaso ya sauke sannan ya watsa zanko ya ci gaba da rawar shi. Babansa ne ya ɗauke shi da mari sannan ya ce, kai dai ban san me zan yi da kai ba, da a ce a asibiti aka haife ka da na ce an canja mana kai. Allah ya shirya, amma a ce mutum ɗan uwansa ya rasu ko a jikin shi sai ma rawa yake. Soka earpiece ɗin shi ya yi a kunne sannan ya kalli baban nashi ya ce, kai tsohon nan ka kiyaye ni, idan ba haka ba za ka raka wancan shegen Suleiman ɗin aikin banza. Duk kun bi kun cika mutane gida da kukan munafunci. Ke Laila ki mana shiru. Ko kallon inda yake ba ta yi ba ya ce, ba da ke nake ba, ta share shi. Falla mata mariya ya ce don ubanki don kin ga ana son ki shine za ki yi wa mutane hauka. Kuka ta fashe da shi ta ce Allah ya isa, wallahi Allah ba zai barka ba. Wani mari ya sake ɗauke ta da shi sannan ya take mata ƙafa ya bal da ita ya ce ku caka kawai. Fitarsa ya yi ya ci gaba da rawan shi yana faɗin daga gadon asibiti uwar ta kuma za ta wuce. Bayan ɗaurin auren Lukman ya kira Ayush ya faɗa mata yadda aka yi, sannan ya faɗa mata yadda suka yi da Yazid, ta ce ba komai ta fahimce shi. Daɗi ya ji sosai kamin suka yi sallama irin ta masoya.
Sannan suka wuce wurin jana'izar da za a yi ta bayan la'asar shi da sauran jama'a. Bayan an dawo a nan ne suka yi wa Iya sallama, ko da ta fito gaishe ta suka yi tare da ta'aziyya. Ta amsa musu sannan suka ce batun amaryan ne shine muka ce bara mu ji yadda kuka yanke shawara saboda a san yadda za a yi. Iya ta ce ai babu wani damuwa, rana ita ku zo ku ɗauki amaryarku. Suka ce ba matsala amma ta ɗan jira nan da mako 2 ne ta ɗan wartsake sai a zo a ɗauke ta domin ta ji da raɗaɗin mutuwar. Iya ta ce haka ma ya yi, bayan mako 2n sai ku zo insha Allah, na san Zaliha ba ta da matsala. Godiya suka yi kamun suka koma gidansu Suleiman domin yi wa 'yan uwansa ta'aziyya. Yaya Abubakar ne sanye da shaddarsa Brown ya shigo gidansu Suleiman domin yakan je wani lokaci, don haka sun saba da 'yan gidan, bai tarar da kowa ba sai Laila da ke zaune ta ma kasa kuka saboda duniyar ta yi mata zafi. Daga can ga rashin uba. Yanzu ga mutuwar ɗan uwa, ga mahaifiyarta rai a hannun Allah, ga takurar Ismail Goji yake mata don kafin ma ya fita sai da ya mata zagin uwa da uba sannan ya fice tare da cewa ko tana so ko ba ta so sai ta aure shi. Ga ciwon ɓoyayyen soyayyar Yaya Abubakar da ke na kurkusarta tun tana ƙarama, domin tun kafin su Zaliha da Suleiman su fara soyayya sun san juna, saboda kamin baban Zaliha ya rasu ya yi aiki a ƙarƙashin baban Suleiman ɗin. Don haka Yaya Abubakar kan tako kan zo ya duba shi da cewa shi ɗin ba shi da ɗa namiji. A nan dai ya Abubakar ya zama abokin Suleiman kuma ya saba da Laila sosai tun tana shekara 9, shi kuma yana 18, inda yake ce mata Baby Laila, har kwalliya yake mata, sannan duk sanda ta yi ado to shi zai fara gani, shi yasa duk yadda Goge ke ci mata mutunci ba ta wani kula shi balle ta so shi, gashi mugun ɗan daba ne kuma tsaf zai iya yin kisa. Sallama ya Abubakar ɗin ya yi jin ba amsa ba ya sa ya shigo da alamun ta yi zurfi a duniyar tunani, don haka ya zo gabanta da ya zauna, hannu ya sa ya tallafo fuskarta duk da ko ya san cewa bai dace ba saboda yanzu ta girma ba kamar da. Yanzu tana shekaru 17, amma yanayin da ya ganta zuciyar shi ta raunana, ba zai iya ganin ta cikin yanayin nan ba. Ido kawai ta ƙure shi ya ce Baby Laila ki haƙuri, na san cewa mun yi da shi. Mun yi rashi, ki haƙuri kin ji, Allah ya ji ƙan Suleiman. Rungume shi ta yi tsam kamin ta fashe da kuka, shi ma dai daskarewa ya yi na wani lokaci domin rabon da su samu kusanci irin wannan tun tana 'yar shekara 12. Ko riƙe hannu ba sa yi. Kasa hana ta yi illa ma daga baya ya zo hannunsa ya rungume ta tsam. Daidai lokacin su Yazid suka shigo ciki su ma, tunda ba wani zaman makoki za a yi ba, ba sa son bidi'a don haka babu mata a gidan sai waje ne mutane ba su gama watsewa ba. Fakin motarsu suka yi a waje kamun suka shigo suka ja suka tsaya baki buɗe. Salama tasu ta maƙale domin abin da idanunsu suka yi arba da shi. Yaya Abubakar ne rungume da Laila tana ta kuka. Kallon juna suka yi kamun suka sake wa juna murmushi. Gira ɗaya Yazid ya ɗaga Lukman yayin da Lukman ɗin ya ɗaga mashi hannu. Sadar suka shiga suka zauna a kujera yayin da ya Abubakar ya ce don Allah ki daina kuka. Sai lokacin Laila ta buɗe baki cikin sarƙewar murya. Ta ce yaya Abibi yadda take kiran shi, ni kam na shiga uku rayuwa ta mun zafi. Shafa bayan ta ya fara ya ce kar ki damu, komai zai wuce. Allah ne gatan bawan shi kuma ina tare da ke, ki daina kuka kin ji.
Ta ce to Ummi. Ya ce Ummi tana ina ne? Mu je ki raka ni yi mata ta'aziyya. Kuka ta ƙara fashewa da shi ta ce Ummi ta faɗi an kai ta asibiti. Kallon juna su Yazid suka yi alamun me gaskiya rayuwar yarinyar nan yana garari. Ya Abubakar kuwa cewa ya yi ki shiru kin ji za ta samu lafiya insha Allah. Ki haƙuri ki daina kuka ko kina so ni ma miki kuka ne ya faɗa kan a muryar wasa. Girgiza kai ta yi tana turo baki ya sa hannunsa ya ɗan ja kumatunta ya ce good girl. Murmushi ta yi kaɗan yayin da yake goge mata hawaye. To uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.